Na taɓa cewa ni ce har yanzu kun ban taɓa jin wani ya an samu wannan tambayan ba. Na farko, inda za mu ce musu a nan ƙasan, ban ce muku a duk ko ina ba, amma a nan ƙasan a wajen suwa ne aka ga hijabin mata? In suka ce mana a wajen wasu, sai mu ce wane? Muna da tambaya, wa ta fara sa hijabin? Uwarka? Kai mana sai ya gaya mana wanda ta fara sa hijabin da ya gani lokacin ya ce su suka fara, wa ta fara sawa, yaushe? Kuma idan suka ce islamiyan mata su suka su da ita, don wasu ana ba su yabo dangane wai su suka bullo da islamiyan mata, sai mu ce musu to wacce ce islamiyan mata ta farko wanda kuka yi, kuma yaushe? Su gaya mana, su ce ga islamiyan mata ta farko kuma shekara kaza, wata kaza suka yi. Za mu gaya mata wani, za mu gaya musu wanda ta girme ta, kuma mu muka yi, saboda wajen mu suka gani da hijabi da makarantun mata wajen mu suka gani. Ko mutum bai kaunan mu, in kuma ya isa ya ce ya karyata, ya gaya mana in ya isa, ya ce in su ne, ya gaya mana wanda suka fara, sai mu gaya musu ga inda kuka gani. Ai bilhassil ma islamiyan su ta farko wanda ta zama tasu, ainihin yan uwa mata mu suka fara budewa, daga baya suka miƙa musu. Bayan kuma ainihin an yi wa 'yan islamiyoyin kafin wannan na mata zalla wanda shi suka gani, haka kuma nan suka ga hijabi. Ba mu ce mu dama duk duniya muka ba, amma a nan muke ba, a nan ƙasar muke ba, a wajen mu aka gani. To alhamdulillah, wajen wannan janibin wannan sai mu ce masha Allah. Da kuma har yanzu kuma wajen shigan mata a cikin harkoki na addini, to ba a kai mu ba, don wasu wuraren ko da suna cewa da mata, kamar da wasu su lokacin da suna ta cewa mazahara ba kyau, mazahara ba kyau, sai kuma wata rana sai suka zo wasu ma za su yi, amma ba za su ce mishi muzahara ba, wai za su ce mishi zagaye. To shikenan sai suka fito zagaye. To sai wasu mata suka fito, sai wasu sai su ce musu ba mata, wasu sai a wai kamar wasu mata gunguma suka zo aka kore su, aka ce musu ba mata, suka kama hanyar su dawo. Sai wani gansu ya ce ba za ku je zagayen ba ne? Suka an ce ba mata, suka ce da ce da mata. Sai wata na cewa kin ji mu je nan a korin mu na mu koma gida kawai, tun da yake zagayen nasu ba mata. To nan gaba kuma insha Allah zaka ga sun yi zagayen da mata din, saboda kusan komai ne sukan gani a wajen mu su kwaikwaya. Mu mun ce kar a kwaikwaye mu ba, yana da kyau, amma dai abin da za mu ga muku shine gaskiyar magana shine ba kwaikwayo ne naku ba, kamata ya ku zo a yi da ku. Ba kar ku ɗauka za ku kwaikwaya a wani wuri ku daidai da mu. Kayan aro baya zama daidai da na kar magana yadda ba wuce cewa wai ko wandan aro ne yake cewa baya rufe gwiwa, wato kenan ainihin dama ainihin abu ne da ba naka ba ka ɗauka ka gaba, amma in naka ne sai maka daidai. To kayan namu ne in kuka ɗauka baya muku kyau, don wani lokaci ma zai kaga ba ku iya ba. Al misali wajen batun hijabi ɗin da ba su sake ma san ba su sanya makalan hijabin ba, sai suka ɗauka kyalle ne, saboda haka sukan sa kyallen, amma sai ka ga baka ga hijabi tare da su ba. Su ne suke shiga bus su zauna tsakanin maza su ce lalura ne. Su ne sai suke hawa a caɓa su ƙaƙon mai jan babur ɗin su ce duk lalura ne, saboda ba su san ma'anan hijabi ba. Har su awara kuma sukan yi hijabi in za su fita ne, amma kowa zai iya shiga gidansu ya gansu ba hijabi, saboda sun ɗauka hijabin in za a fita uniform ɗin fita ne. Ba su san cewa shi hijabi ma'anan hijabin ba, ba kyalle ne hijabi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ya saukar mana da tufa don ya zama sita al'aura da kuma ado, amma sai ce wani ba su taqwa zalika khair, tufan taqwa shine fi alkhairi. To wannan hijabin aka sa shi a matsayin kyalle a ciki ba taqwa, sai ya zama ba kyallen bai da amana, gara ma ba a sa shi ba, don an muzanta kyallen, an muzanta alamin hijabi.